Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Timotaus ta biyu, Sura 3. Uba, muna godiya sosai domin magananka, kuma ina addu'a cewa kowannenmu zai kusance shi a daren yau cikin tawali'u da sanin cewa muna bukatan dukan shi, cewa kawai domin mu ne. Kuma ina addu'a cewa magananka zai sabunta hankalinmu ya kuma canza rayuwarmu a cikin sunan Yesu. Amen. Amma fahimci wannan, cewa a ranar ƙarshe zai zo ya kuma shiryo a cikin lokatai na hatsari da babban tsanani da matsala mai wuyan magancewa kuma da wuyan jurewa. Gama mutane za su kasance masu ƙaunar kansu kuma gaba ɗaya tunanin kansu. Yanzu zan so in ce muna magana kaɗai akan duniyan nan kuma cewa ba ma magana samsam akan majami'a ko wasu Kristoci, amma ina tunani mun sani cewa har wa yau akwai wasu Kristoci kaɗan masu son kai da tunanin kansu suna yawo. Amen. Na sani ba kai ba ne. Na sani ƙwarai cewa ba kai ba ne, amma muna so mu yi addu'a domin duka waɗannan Kristoci masu son kai da tunanin kansu, wanda har wa yau suna bukatan samun wahayi akan mutuwa ga kansu da kuma rayuwa domin Allah. Masu ƙaunar kuɗi ne su, hankalinsu yana tashi akan abin da bai isa ba. Haɗama, kuɗin arziki, girman kai da faɗin rai, fahariya cikin wulaƙanci, masu zagi, masu saɓo, masu ba'a, rashin biyayya ga iyaye, rashin godiya, haramtattu kuma gurɓatattu. Za su kasance babu tausayi na halitta irin na 'yan adam, ta wurin zuciya da rashin mutuntaka. Ka san manufar wannan? Sa'an da mutane suka kasance da taurin zuciya, za su iya ganin bukatu kuma ba za su ji cewa su suka kamata su yi ƙoƙarin yin komai a kai ba samsam. Wani daban ya kamata ya yi wannan abu kullum, amma ta wani hanya ko wani daban baya taɓa kasancewa su. Ba za su taɓa amincewa da tsayar da wutan yaki ko shawarar salama ba. Su masu ɓata suna ne, masu shari, masifaffu, zafin rai, marasa tarbiyya da hali, marasa lura kuma 'yan ta'ada masu tsanan dukan abu mai kyau. Cike da godiya wannan zai ƙare a cikin ƙarin ayoyi biyu. Saboda zan tabbatar maka wannan ba hanya mai farin ciki ne da za a fara taro ba. Za su kasance munafukai, masu cin amana, masu gaggawa, kuma kumburarru, cike da ra'ayin son kai. Za su kasance masu ƙaunar jiki, jin daɗi na jiki da shagali na banza fiye da gwammacewa masu ƙaunar Allah. Gama ko da yake suna riƙe da wani irin ibada addini na gaskiya, suna musantawa kuma su ƙi, sa'annan su kasance baƙi ga ikon shi. Yanzu bari kawai mu tsaya a daidai nan. Gama ko da yake suna riƙe da wani irin addini, suna musanta ikon wannan addinin. To, menene ikon saƙon bishara na gaskiya? Saƙon ƙauna ne. Abu ɗaya wanda Yesu ya faɗa kenan: zan ba ku a matsayin sabon doka, sabon doka ɗaya. Ku ƙaunaci juna kamar yadda ni na ƙaunace ku. Ta wurin wannan ne dukan mutane za su sani cewa ku almajirai na ne. Ka gane, muna jin kamar muna buƙata wani ya ƙaunace mu, amma a gaskiya abin da muke buƙata shine wanda za mu nuna wa ƙauna. Kuma kowa zai iya samun wannan. Babu wani a cikin duniya nan wanda ba zai samu wanda zai nuna wa ƙauna ba, saboda dukan duniya yana matsanancin bukatan ƙauna. Yanzu kana kallo na irin kamar, na mamakin inda wani yake tafiya, bare kawai in gaya maka wani abu. Na rubuta wata littafi shekaru 2 ko 3 da suka wuce mai suna Juyin Hali na Kauna. Kuma wannan ne littafi mai rashin kasuwa da na taɓa rubutawa. Ina nufin kasuwan bai yi kyau ba. Ina nufin babu kyau samsam. Kuma iyakan wanda muka fi sayarwa a kowane taro shine 112. Kuma don haka sa'an da kake da mutane 7,000, 8, 9, 10,000 a cikin ginin, wannan kawai gaskiya ba zai burge ba. Kuma ka ce in ba shi da kyau, me yasa kike gaya mana batun shi? To, saboda bai kasa samun kasuwa saboda ba shi da kyau ba ne. Bai samu kasuwa ba saboda mutane a zahiri ba su tunanin cewa wannan saƙo mai mahimmanci ne.
Ko suna tunanin sun riga ya sun san komai game da ƙauna. Amma gaskiya idan mun sani, idan da gaskiya, idan kowanne mai bi, idan kowa wanda suka ɗauki kansu masu bin Kristi suka kasance da gaskiya a ɓangarensu na cikin duniyan da yin tafiya cikin ƙauna. Da zan ci gaba in ce yawancin duniya za su kasance sun riga sun tsira. Kuma hakika ba za mu samu rikici a al'ummarmu wanda muke da shi a yau ba. Kuma mutane da yawa a yau suna sha'awa abin da amsar za ta kasance game da tsaka mai wuyan namu a duniya. Kuma daga wani ra'ayi na ruhaniya na gaskanta cewa amsar wannan tsaka mai wuyan a gaskiya fitowa a cikin al'umma kuma da wakiltan Kristi, ba kawai samun ɗimbin matattu da busassun addini ba, amma samun cigaban hali na Allah da gaskiya a rayuwarmu, tafiya a cikin ‘ya'ya na Ruhu, wanda Littafi Mai Tsarki ce babu wani shari'a wanda zai iya tsayayya da ‘ya'yan Ruhu. Ka gani, sa'an da muka yi tafiya a cikin ƙauna, baya yiwuwa da gaskiya mutane su samu wani abun da bai dace ba tare da kai. Mai yiwuwa za su yi ƙoƙari na tsawon wani lokaci, amma ƙauna zai narkar da zuciya mai ƙauri da mafi sanyi. Amma lallai ne ya kasance ƙauna na gaskiya, don haka ina kiran wannan a daren yau menene ƙauna na gaskiya. Ka gane, akwai mujallai ƙauna na gaskiya, soyayya na gaskiya. Don haka ina tsammanin idan akwai ƙauna na gaskiya, to dole akwai ƙauna da ba gaskiya ba ne. Kuma idan akwai soyayya na gaskiya, to dole akwai soyayyan da ba na gaskiya ba ne. Don haka irin ƙauna wanda babu kyau shine irin wanda muke magana a kai, wanda babu aiki a cikin shi ko kaɗan. Zance ne kawai, hadisi ne kawai. Amma sa'an da aka sauko kan saka shi cikin rayuwarmu na yau da kullum, sa'an nan muke jan baya daga wannan. Don haka ka san me, kawai ina fushi da Shetan. Kuma don haka kawai zan yi wa'azi akan ƙauna, har sai mutane ko su gaji da jina ina wa'azi akan shi har za su aikata shi. Saboda ka gane, abin tausayi ne da gaskiya yadda muke magana akan ƙauna a majami'a da kuma yadda ake ƙarancin shi. Ina nufin, ka gane, mai yiwuwa mu haɗu a majami'a mu rungume juna mu ce ina ƙaunar ki da ƙaunar Ubangiji. Ina gaya maki yar uwa, kawai ina ƙaunar ki har ga mutuwa. Ina kamar don Allah kada ki ƙaunace ni har ga mutuwa, ina ƙoƙarin yin rayuwa, na gode. Ina gaya maki kawai ina ƙaunar ki har ga mutuwa, kawai muna faɗa waɗansu abubuwa mafi wauta. To ina kike sa'an da na bukaci yar uwa, ina kike sa'an da na bukaci wanda zai taimaka mani in ci gaba? Ina kike sa'an da wani daban yake ƙoƙarin ɓata sunana kuma da ƙin yi magana da murya saboda ni, sai ki ce a'a, baka da gaskiya akan wannan. Haba mana, ina murnan cewa kina ƙaunata da ƙaunar Ubangiji, amma ko menene wannan ke kin sani. Ina nufin idan da gaskiya muna ƙaunar juna da ƙaunar Ubangiji irin ƙaunar da Yesu ya yi, o ya raina. Ina nufin idan da majami'a ta kasance da irin wannan ƙaunar, da ba za ka iya shigar da duka mutanen ba. Kuma na samo na gano cewa hanya kaɗai da zan iya tafiya a cikin ƙauna shine in yi shi da manufa. Ina marmari cikin gaggawa, ina son aikatawa, ina marmari cikin gaggawa, ina tunanin yana da adalci kuma lallai ne in yi nazarin shi, nazarin shi, nazarin shi. In ajiye shi a gabana dukan lokaci saboda jikinmu yana da halin son kai da tunanin kai. Kuma lallai ne mu fara yaƙi da son kai sai mu ce ba zan yi rayuwa wanda ni ne kaɗai a cikin shi ba. Littafi Mai Tsarki ce ƙauna shine abu mafi cikakke da za mu iya yi. Bari mu duba Korintiyawa ta fari Sura 12 aya 31. Yanzu kalli, na sani yawancin ku kun zo a daren yau da tunanin da begen zan magance matsalar ku. To dai zan yi. Wannan ne amsan dukan matsalolin mu. Saboda ga abin da zai faru, bari in gaya maka dabarar Allah na magance matsaloli. Kana da wani matsala ba za ka iya taimakon kanka ba. Ko da hakan a daidai lokacin da ba za ka iya taimakon kanka ba, Allah zai baka iyawa domin samun taimaka ma wani daban. Yanzu sa'an da ka samu taimaka ma wani daban, kana shuka iri ne, yanzu Allah zai iya kawo girbi a rayuwarka. A da yana ƙara mani tsanani da ganin cewa ba zan iya taimakon kaina ba, amma ina iya taimakon wani daban. Kuma daga ƙarshe na gani Wannan ne abin da Allah yake so mu yi. Ba a kira mu domin duba ciki ba, an kira mu domin mu duba waje ne. Bai kamata mu duba cikin mu maganta kanmu ko mu duba cikin mu albarkaci kanmu ba. Me ya kamata mu yi? Ka manta da kanka, ka daina ganin kanka, ka cire kanka daga hankalinka, sai ka yi rayuwarka kullum domin sa wani daban farin ciki, farawa daga gida. Oh, farawa daga gida. Hallelujah. Ka gane, idan na shanye dukan ruwana sai na ce wani a nan zai yarda ya samo mani gilashi na ruwa, ina nufin za a samu mutane guda 500 wanda za su ruga da gudu zuwa maɓulɓulan ruwan domin samo mani gilashi na ruwa. Za ka yi tunanin wannan ne abu mafi burgewa. Oh, na ba ma Joyce ruwa. Amma idan mijinki ya nemi gilashin ruwa a gida, mai kamai da ni ne baiwarka, samun ruwan da kanka. Me yasa abin ya kasance muna yarda mu yi yadda ƙungiyar bishara? To dai. Kuma bari in gaya maka wani abu, bana gaya maka komai a nan wanda Allah bai sa ni na ci ba. Ina nufin ba je na sayi littafin hadisi domin samun saƙona ba sai da na yi wannan rayuwan. Kuma bana yin wa'azin abin da ban yi rayuwan shi ba, ko wanda ban sani da tabbaci yana yiwuwa ba. Kuma ina gaya maka, idan kana so ka kasance da farin ciki, ka manta da kanka, ka fara rayuwa domin sa wani daban farin ciki. Amen. Korintiyawa ta 1 Sura 12 aya 31, amma cikin gaskiya ka yi sha'awan kuma cikin himma ka yi noman kyautai da alheri mafi girma da kyau. Kyautai mafi girma da zaɓaɓɓun alheri, kuma tukunna zan nuna maka har wa yau hanya mafi kyau ƙwarai, wanda ya fi kyau da rata kuma wanda ya fi dukansu girma, kuma ƙauna ne wannan. Muna iya ganin shi a cikin Matta Sura 5 aya 44, bari mu je wurin. Nawa cikin ku kuke tunani kuna bukatan wannan? Kuma ka riga ka yi tunanin dukan mutanen da kake fatan suna nan wanda babu su. Kai na so da mijina ya zo taron nan da ni yau, yana bukatan wannan saƙon. Haba, nawa cikin ku suka yi tunanin wannan a daren yau? Ka gani? To ka san me, na so hakan ne ma, amma abin shine kana nan, kuma ina nan, don haka dole mu buƙace shi. Matta Sura 5 aya 44 zuwa 47. Amma ina gaya muku ku ƙaunaci magabtanku, kuma ku yi addu'a domin masu tsananta muku, domin ku nuna cewa ku ‘ya'yan Ubanku wanda yake cikin samaniya ne. Me yasa Allah ya umarce mu mu yi hakan? Domin mu nuna wa mutane cewa mu ba yadda dukan sauran mutane suke ba ne, amma muna da wani abu mai aiki a cikinmu wanda yake samu mu iya yin abubuwan da suka wuce na kullum. Gama yana sa ranarsa ta tashi a bisa mugaye da kuma bisa masu nagarta, kuma yana sa ruwan sama ya sauko akan masu adalci da kuma marasa adalci su ma. Kuma ina ƙaunar wannan, gama idan ka ƙaunaci masu ƙaunarka, wani lada za ka samu? Masu karɓan haraji ma ba sa yin haka ne? Kuma idan ka gaishe da ɗan uwanka kaɗai, to me kake wanda ya fi wasu al'ummai? Arna ma ba su yin wannan ne? Don haka ga tambaya ta a daren yau. Muna iyawa, muna da niyya ma? Mu roki Allah ya koya mana yin ƙauna yadda yake yin ƙauna, saboda idan muna ƙauna yadda Allah yake ƙauna, wani yana nufin cewa za mu yi ƙauna sa'an da babu komai domin mu a cikin shi. Barka kowa da kowa. Za mu yi ƙauna sa'an da babu komai domin mu a cikin shi, sa'an da abin ya kasance kawai na bayaswa ne duka. Kuma zan iya gaya maka daga gwaninta, na san cewa zai jawo mutane ga Kristi kuma zai jawo wasu daga cikin mutane mafi wuyan gane hali ga Kristi wanda za ka iya tunani. Na tabbata idan kana kallon shirin talabijin nawa sosai ka ji labari na akan babana ya ci zarafi na cikin lalata na shekaru da yawa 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 yawa. Mahaifiyata ta san abin da yake faruwa, kawai ta kasance mace mai cike da tsoro wanda bata san yadda za ta fuskance shi ba, kuma haka kawai ta bari yayi ta faruwa. Kuma haka aka wulaƙanta ni, aka yashe ni bayan shekaru da yawa. Bayan ina tunanin cewa na gama gafartawa, Allah ya saka shi a cikin zuciyata cewa Yayin da suke ƙara tsufa cewa na buƙaci in saya masu gida mafi kyau su zauna a ciki, kuma in kula da su sosai da gaskiya har su mutu. To dai wani abu na ƙarshe a duniya da zan so in yi kenan, saboda abu na farko da na ce ma Allah shine, to me suka taɓa yi mani? Ya ce, to kina numfashi ko baki yi? Don haka manufan shine Allah yana son mu kasance da kirki ga mutanen da ba su yi komai domin mu ba. Saboda wannan ne hanya mafi kyau a duniya wanda za ka iya yin yaƙin ruhaniya kuma ka ajiye shetan a ƙarƙashin kafanka. Ƙauna shine irin yaƙin ruhaniya mafi girma. Idan muna tunanin cewa muna yin wani abun wayo a kasancewa cikin fushi da wani da ƙoƙarin neman ramako a kansu, shine abu mafi muni da za mu taɓa yi wa kanmu, yana sa mu rayuwarmu gubba sa'an da muka yi hakan. Kuma duka ya dangana ga yanayin ji. To ina ji, ina ji, ina ji, ina ji, ina ji. To zan iya gaya maka ban ji kamar in saya mamana da babana gida ba. Kuma sai na fara da ƙoƙarin saye gida mai arha, kuma sai Allah ya ce a'a, za ki saya gida mai kyau. Kuma ba wai muna da ɗimbin kuɗi a ajiye ba ne domin mu je mu saya wa mutane gidaje, zai ɗauki dukan abin da muke da shi. Kuma sai na tunani, to tabbaci ne Dave zai ce mani a'a, wannan zai kasance fitana. Sai ya kalle ni ya ce, to idan kina tunanin Allah ne, gwamma kin yi biyayya. Kuma na kasance kamar bana so in yi biyayya. Tura labarin da sauri zuwa ƙarshe. Ya kai ni shekaru 3 ina kai su wurin likitoci. Tabbatar da cewa an biya duka kuɗaɗen, tabbatar da cewa an yanke ciyayin, tabbatar da cewa wani ya kai masu kayan abinci, ya kai su wurin likita akai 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 akai. Kuma daga ƙarshe wata safiya, mahaifiyata ta ce, babanki yana ta kuka dukan mako, yana so ki zo, yana so ya gaya maki wani abu. Dukan shekarun nan, babana bai taɓa roƙon gafara ba, bai taɓa amincewa da abin da ya yi ba. Kuma a wannan ranar, cikin hawaye ya ce, na yi matuƙar tuba saboda abin da na yi maki sanda kike ‘yar karama. Sai ya roƙa ko za mu yi addu'a tare da shi, ya karɓi Kristi, muka yi mashi baptisma bayan kwanaki 10. Kuma kullum ina faɗan wannan, ina tunanin gida nake saya, amma asali rai nake saya. Kuma bana manufar wannan hanya mara dacewa, mun san cewa Kristi ya yi biya domin cetonmu. To, bari mu sa shi haka, ɗaya daga cikin ainihin dalilun da ya sa mutane ba sa tafiya a cikin ƙauna shine saboda ƙauna fama ne. Kuma kullum zai kasance hakan. Yanzu ka gane wannan zai kasance wani abu daga gare ka. Idan ƙauna ne na gaskiya, zai ɗauki wani abu kullum, zai ɗauki wasu lokatai, wasu fama, har ma da rashin fara faɗa a gidanka zai ɗauke maka wasu girman kai. Lallai ne za ka kasance da niyan haɗiye girman ranka kuma ka bari wasu su yi tunanin suna da gaskiya a sa'an da kake da tabbacin cewa kai ne mai gaskiya. Amma ba ka yi tunani ya kai a fara faɗa a kai ba, saboda ka san cewa Allah ya ce a riƙe salama. Haba mana. Oh, wannan zai ƙara kyau yayin da kason suke wucewa. Kuma ba wai za ka zama tabarmar bakin ƙofa ba. Kauna baya nufin cewa za ka bari kowa ya tattako ka kuma ka bari kowa ya tuture ka ko ina ba. Amma za ka yi tsautawa sa'an da Allah ya nuna maka ka yi tsautawa. Kuma za ka jira shi sa'an da ya ce maka ka jira shi. Kuma na gano cewa sa'an da na yi hakan, yawancin lokaci sa'an da Allah ya ce mana in yi tsautawa, kawai yadda nan take nake bari ne. Kuma yawancin lokaci sa'an da nake so in yi tsautawa, yana ce mani in bari. Sa'an da wani ya tsananta mana, ɗaya daga cikin abubuwa mafi wuya a duniya shine jira mu bari Allah ya kawo shaidar yancinmu. Muna so mu tsaya wa kanmu, ko ba ma yi? Akwai wani wanda ya gano wani abu da wannan tukunna? Yanzu kalli, idan kana jiran ɗaya mutumin ya yi abin da ya dace. Ina da sanarwar da zan yi a daren nan. Kai ne mai jin wannan saƙon, ko ka yi tsammanin me, kai ne za ka fara da farko. Kuma ba wannan kaɗai ba, idan kai ne Krista a gidanka, to kai ne ya kamata ka zama wanda zai fara da farko. Ba za ka iya tsammanin mutanen da ba su san magana ba su aikata abin da ya dace ba, su ma san menene dacewa ba. Don haka lallai ne mu yi shi a matsayin misali. Ina gaya maka, mijina ya kasance wani misali mai ban mamaki gare ni a shekaru na farko da yin aure. Kuma kana ji ina ba da dukan labari masu ban dariya akan Dave. Dave ya aikata wasu sababbin abubuwa wanda ba za ka yarda ba. Ina nufin wannan da zafinsa daga labaru a wannan ƙarshen makon muna da wani sabon labarin Dave. Amen. Amma kalli, abin shi ne.
Sa'an da ni da Dave muka yi aure, shi ya kasance Krista ne mai ƙarfi. Yanzu na gaskanta da Allah an sake haifa na sa'an da nake ƙarama, amma ban kasance da sanin komai ba. Ko da yaya aka sake haifanka, idan baka san komai ba, to ba za ka yi mataki kamar yadda ya kamata ka yi ba. Shi yasa muna buƙatar yin nazarin maganan Dave. Duk da hakan ya kasance mutumin Allah ne wanda ya manyanta sosai, mai ƙarfi, kuma ya kasance mutum mafi dacewa da ni saboda na buƙaci wani wanda ba zai gaya mani akan Krista ba, kada ya ce mani, "I, na son kalman nan, na ƙaunar ki," amma ban san menene shi ba. Na buƙaci wani wanda zai nuna mani abin da ya kasance. Kuma shi ya kasance da yake koda wani hali na nuna, kuma ina so ka gane wannan, koda wani hali na nuna ya kasance yadda yake. Idan kana so ka nuna wani hali ga waɗanda ba su ba da gaskiya ba a gidanka, a wurin sana'arka, ko da wani hali suka nuna, kai zaka kasance da kake. Abin da Yesu ya yake na bai canzu tare da al'amuran ba, bai shiga tawaye tare da mutanen da suke yin tawaye ba, ya kasance yadda yake. Oh Yesu, kawai ina so in kasance kamar kai. Na sadakar duka. Wannan ne nake nufin akan addini mara ma'ana. Kuma kada ka kasa fahimta na halalta a cikinsu sau da yawa a rayuwata, kawai kamar muna koyon waɗannan nuna halaye a fili. Da waɗannan ƙananan kalamai na Kiristanci, ina ƙaunarka da ƙaunar Ubangiji. Menene wannan a duniyan nan? Kamar yadda na faɗa, ina kake sa'an da na bukace ka? Ina kake sa'an da nake bukatan wani wanda zai furci game da sunana? Ina kake sa'an da na bukaci wani wanda zai zauna tare da ni na awa guda saboda ina ji kamar hanjina suna fitowa? Kuma gaskiya zan gwammaci cewa kada ka yi mani wa'azi, zan so kawai ka kasance tare da ni. Na kira wannan littafin Juya Halin Kauna, wanda watakila ya kasance kuskure ne saboda ban yi tunanin mutane sun gane shi ba, amma na sa kalmar juyin hankali akan shi saboda juyin hankali canji ne na nan take daga hanyar da aka saba yin abubuwa. Kuma idan ba ma bukatan canji na nan take na duka akan abin da yake gudana a duniya yau, ban san wanda yake buƙata ba. Kuma abu kaɗai da nake tunani zai canza dukan kiyayyen, ɗacin rai, riƙon zuci, mugunta, zunubi, wulaƙanci, son kai, tunanin kai da gaskiya shine cikakken ƙauna. Kuma zai ɗauki Kiristoci da yawa waɗanda suke da niyan kunna fitilunsu su fito duniya su yi matakai kamar Yesu, ba zai zo ta wurin yi wa mutanen wa'azi ba tare da yin komai ba. Ka san kankanin wasa da yara suke yi a makaranta, nuna kuma ka faɗa? Ka san inda suke ɗaukan wani abu kuma sa'an nan su nuna shi, kuma sa'an nan su gaya ma kowa game da shi. To abin da muke da shi yawancin lokatai a matsayin masu bi shine faɗa kuma babu nunawa. Kuma muna buƙatar nuna kuma ka faɗa. Da zarar mu nuna wa mutane ƙaunar Yesu, ba zai kasance da wuya a wannan lokacin mu gaya masu game da shi Yesu da muke ƙauna ba. Amin. Wayyo, ina ƙaunar yin wa'azin wannan saƙon, don haka lalle kawai zaka haƙura da ni a ƙarshen makon nan. A cikin Matta Sura 22 aya 36 suna tambayan Yesu, menene shari'a mafi nauyi, mafi mahimmanci? Menene mafi nauyi kuma menene doka mafi girma, doka mafi nauyi? Wanne irin doka ne mai girma da mahimmanci, wanne ne babba? Wasu dokoki ba su da nauyi, waɗanne ne masu nauyi? Ina ƙaunar wannan. I, kawo mana magana mai nauyi, ‘yar uwa. Kuma ya amsa masu, sai ku ƙaunaci Ubangiji Allahnku da dukan zuciyarku, da dukan ranku, da dukan hankalinku, kuma da iliminku. Wani aya ya ce da dukan ƙarfinku. Wannan ne mafi girma kuma doka mafi mahimmanci, kuma na biyun yana kama da shi, za ka ƙaunaci magwabcinka yadda kake ƙaunar kanka. Idan kana da wani yaƙi tare da kai, kana rayuwa ƙarƙashin hukunci dukan lokaci, kana kunyan la'ananne da kake, kuma kawai a fili baka son kanka.
To kana bukatan kawai ka ɓoye wannan saƙo akan ƙauna, kada ka jefar da shi, ka ɓoye shi a nan wani wuri, kuma sa'annan ka riƙe wasu kyakkyawan koyaswa. Ina da wasu, wasu mutane suna da wasu akan amincewa da kanka saboda abin da Kristi ya yi domin ka, koyon wane ne kai a cikin Kristi, ka samo zumunci mai kyau da kanka, zumunci mai kyau tare da Allah, kuma yanzu kana shirye domin ka fita ka kai wa duniya hari da ƙaunar Allah. Amen.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.